Na ƙara revenue a ƙasa nan na Najeriya da kuɗin da ake biyan har albashi daga sector ya ninka wanda ake samu daga oil and gas sau uku. Kuma ba ni na faɗa ba, ga result ɗin nan, KPMG suka yi binciken da kuma FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office, da ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Aka kawo Turawa da baƙaƙen fata. Ba ma mutum ɗaya da zaka ce ko ɗan arewa ne ko musulmi ne a duniya ba ka ce maybe ya mun kara. Da suka yi analysis suka ce zaman da na ya office, sun gabatar da result on 17 and 18 of October 2022. Na ƙara revenue daga digital economy sector, increase din by 594%. Kusan na ninka kuɗin shiga sau shida, sau shida. Suka ce revenue da na samu a lokacin da ake a Najeriya, quarterly, a wata 3 ana samun kuɗin shiga daga sector ɗin miliyan 51 ne. Lokacin da na bar office, a wata 3 ya koma biliyan 408. Biliyan 408 daga me? Daga biliyan 51. Kusan ninki shida na yi. Kuma duk wannan kuɗin muka yi, ba kwabo ɗaya da muke nema, dukkan gwamnati muke remitting wa ita. Babu record ba idan taba cewa ko naira ɗaya a riƙe a ministry ko a sector ɗin ko a wani parastatal da ke wanda mai ba mu yi ba. Dukka kuɗin a lokacin da ake lockdown, ai albashi a ƙasar ma mu muka riƙe daga sector. Duk Najeriya shi ake rabawa wa jihohi su biya albashi. So abin da nake magana na revenue generation, ba ban sani ba ne, na yi ne. Amma yanzu da aka fitar da result kuma bayan tafiyar mu, MTN kadai for the first time a tarihin sun yi asaran, ba ma magana riba, asaran biliyan 177 a shekara, a ƙasa da shekara biliyan 107. To yanzu asara ma ake, ba tunanin riba ba. So da aka issue na revenue generation ba wai ba mu sani ba ne. Duk inda na yi aiki, mafi kankanta ina increasing revenue generation, mafi kankanta 400% ne har zuwa sama da haka. Amin. So da haka in ina magana revenue generation, ina magana kan abin da na sani ne. Kan abin da muka sani ne ko muka aikata a aikace. Result din yana nan yanzu, rahoton cewa na kare ba 594% a Najeriya. Report din yana cikin presidency a yanzu. Akwai record din, akwai option SGF, kuma duk wani minista an bashi copy. Su FCDO da KPMG suka ce a kuma waɗanda aka ba wa aiki a shekarar, ni ne na ɗaya a Najeriya a performance, saboda abu takwas aka bani, kowanne A plus na gama da shi, kowanne da A plus ne. Amin. So ba abu ne da yake wai ba a sani ba ne.